To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turai na ci gaba da janye goyon bayan su ga sake tsayawa takarar shugaban FIFA Gianni Infantino. Iran ta musanta bayanin shugaba Trump na cewa Amurka da Iran na teburin tattaunawa daga yau. A Najeriya, wasu shugabannin addini da manyan 'yan siyasa sun goyi bayan sukar da tsohon bishop ɗin Abuja ya yi wa shugaban ƙasar na rashin jurewa adawa da jefa 'yan ƙasar cikin matsanancin hali.
To me ya fada da ba shi ne 'yan Najeriya suke kuka ba? Shiga kasuwa, shiga titi, kukan nan ta kai ba ma Krista kaɗai ba, har musulmai da kowa da kowa a Najeriya yana kuka akwai rashin tsaro, yana kuka akwai yunwa, yana kuka abubuwa ba sa tafiya.
Har ila yau a Najeriya, ƙasar ta shiga wani ƙawancen tsaro da Saudiya da wasu ƙasashe 12 domin kare hanyoyin kasuwanci da sufuri da sufurin mai a tekun Bahar Maliya. To sai dai duk da yabawa da masana ke yi, sun kuma ja hankalin ƙasar.
In dai aka ce Najeriya za a zo a ce za a nema taimako mu je mu yaƙi, to wannan abun gaskiya Najeriya bai kamata shiga abin da bai dame ta ba. Na biyu kuma, in dai mun yi saboda kan cinikayyan man mu ne, to gaskiya yana da kyau kuma zai taimake mu.
To akwai kuma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan Muktari Adamu Bawa ya karanto mana labaran duniya.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila na shirin zama ta baya-bayan nan da ta janye goyon bayanta ga ƙudurin Gianni Infantino na sake tsayawa takara a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Tun farko a yau Litinin, hukumar ƙwallon ƙafan Wales ta ba da irin wannan sanarwa ta janye goyon baya. Mr. Infantino na fuskantar gagarumin matsin lamba saboda shirinsa da ya dakatar na sayarwa 'yan kasuwa hannun jari a gasar cin kofin duniya da sauran gasanni.
The statement by the Football Association of Wales accuses Mr. Infantino.
Sanarwar hukumar ƙwallon ƙafan Wales, in ji wakilin BBC, ta zargi Mr. Infantino da gazawa mai yawa a fannin shugabanci na gari da ladubban jagoranci da kuma wasu matakai da ya ɗauka. Hukumar ƙwallon ƙafan Turai UEFA ta ce matuƙar Infantino bai yi murabus ba, za ta ƙaddamar da ƙudurin kaɗa masa ƙuri'ar yankan ƙauna. Dangin tsohuwar shugabar Myanmar da ke tsare a hannun hukumi Aung San Suu Kyi sun yi maraba da damar da aka bata ta ganawa da wasu jami'an hukumar bada agaji ta Red Cross. Ita ce hulɗa ta farko da aka tabbatar ta yi da wani daga wajen kurkuku a tsawon shekara 2.5. Kim Aris, ɗan Aung San Suu Kyi, ya ce an ba shi tabbaci kuma ya yi imani cewa hotunan da gwamnatin soji ta fitar da ke nuna ta cikin yanayi na lafiya hotunan gaske ne. Mai Suu Kyi, 'yar shekara 81, na tsare a gidan yari tun bayan hamɓaras da gwamnatin ta shekara 5 da ta wuce. Mai magana da yawun ma'aikatar wajen Iran ya jefa shakku akan bayanin shugaba Trump na cewa Amurka da Iran za su hau teburin sabuwar tattaunawa daga yau. Ismail Baghaei ya ce a yanzu babu wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, kuma hukumomin Tehran ba su da wani shiri na karɓar wani ayarin Amurka ko kuma aika wasu jami'an Iran don yin ganawa da takwarorinsu na Amurka cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Malam Bagayi ya ce Iran maimakon haka tana mai da hankali wajen tattaunawa da Oman a kan tafiyar da zirga-zirgar jirage a mashigar tekun Hormuz.
Mr. Baghai said that Iran and Oman were discussing creating a new
Wakilar BBC ta rawaito Malam Bagai na cewa Iran da Oman na tattaunawa ne kan yadda za su samar da wata sabuwar hanya guda ɗaya da za ta kasance mai kafar shiga da ta fita. Amma kuma ya ce amincewa da sabon shirin bai isa kaiwa ga buɗe mashigar Hormuz ba. Donald Trump dai bai yi ƙarin bayani akan jami'an da ke cikin tattaunawar da ya ce suna yi da Iran ba, bai kuma ce ga inda ake tattaunawar ba. Farashin gangar ɗanyen man fetur ta faɗi wanwar lokacin da aka buɗe harkoki yau a kasuwa. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Yawan maza masu ɗaukar hutun haihuwa a Japan ya ƙaru zuwa sama da kashi 50 a karon farko, yayin da halayen da ake nunawa ga aiki ke ci gaba da canzawa. Ma'aikatar ƙwadago a Japan ta ce adadin ya ƙaru da kashi 10 a bara, inda aka ga fiye da rabin maza ma'aikata sun ɗauki hutun haihuwa. Tsawon shekaru dai gwamnatin Japan na ƙarfafa gwiwar iyaye maza su ɗauki hutu domin su je su yi reno, inda ta bullo da ɗimbin matakan tallafi. Manufar hakan ita ce shawo kan daɗaɗɗiyar al'adar wuraren aiki a Japan, inda maza ke jin suna cikin matsin lamba ta su yi aiki tsawon sa'o'i da yawa.
Kuma cikin fargaba cewa ɗaukan hutu zai bar musu da damar samun ƙarin girma. BBC ta samu damar da ba a saba samu ba ta shiga birnin Rawalakot na yankin Kashmir da ke ƙarƙashin mulkin Pakistan, wanda ke cikin tsauraran matakai tun bayan ɓarkewar zanga-zanga a watan Yuni kan yi wa tsarin zaɓe garan bawul. Wakilin BBC ya zanta da iyalai Birjik da suka ce an harbe danginsu a lokacin rikicin yayin da aka shirya ƙarin zanga-zanga. An kai da yawa waɗanda suka ji raunuka asibitocin wucin gadi saboda tsoron kada a kama su a asibitocin gwamnatoci. Gwamnatin yankin ta musanta yin harbi kan masu zanga-zanga, tana cewa masu macin sun yi ƙoƙarin kawo hargitsi a lokacin zaɓe. Hukumomi sun haramta ƙungiyar haɗaka ta Awami Action Committee mai jagorantar zanga-zangar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Muktari Adamu Bawa da ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, ministan harkokin wajen Iran ya ce babu wata tattaunawa da ake yi da Amurka a halin yanzu, da dai Tehran din na kan tattaunawa da Oman kan yadda za a tafiyar da zirga-zirga a mashigar Hormuz. Tun da farko shugaba Trump ya ce tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin a yau Litinin bayan ya sanar da dakatar da shirinsa na kai sabbin hare-hare. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya yi watsi da batun Amurka na tattaunawa kai tsaye da gwamnati a Tehran, ya ce kuma babu wani shiri na tura wakilai kan hakan. Maimakon haka dai ya ce Iran ɗin na tattaunawa mai inganci da Oman akan mashigar Hormuz da tekun da ke tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Baghaei ya ce Iran da Oman na ƙoƙarin samar da wata sabuwar mashigar ta ruwa da za ta kasance ta shiga da fitar jiragen, amma tattaunawa kan sabon shirin ba zai wadatar ba da zai kai har da buɗewa. Ya kuma jaddada aniyar Tehran na ci gaba da hana jiragen dakon mai wucewa matuƙar jiragen yaƙin Amurka suka ci gaba da kasancewa a wurin. Tun da fari dai masu shiga tsakani ne suka kulla tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, amma shugaba Trump ya sha alwashin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin na gab da kammaluwa. Da yake magana ga 'yan jarida a cikin jirgin Air Force One, Mr. Trump ɗin ya ƙi bayyana tsawon lokacin da za a ɗauka ana tattaunawa da Tehran. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ɗin ya ce ya tuntuɓi ƙasashe aminan Amurka da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya su dakatar da komai tunda an cimma wani ɓangare na yarjejeniyar, sai dai bai bayyana inda za a yi zaman tattaunawa na yau Litinin ba. Trump ɗin ya kuma ce yarima mai jiran gadon masarautar Saudiyya Mohammed bin Salman da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Qatar sun buƙaci kar ya kai hare-hare a Iran ɗin a ƙarshen mako. A ɓangare guda kuma farashin ɗanyen mai ya faɗi a yankin Asiya, sai dai har yanzu farashin makamashi na ci gaba da zama cikin rashin tabbas tun bayan ɓarkewar yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairun bana.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi. To har yanzu dai game da batun yaƙin Amurka da Iran, farashin mai ya sauka a kasuwannin duniya a yau Litinin bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da soma tattaunawa da Iran don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya da sake buɗe mashigar Hormuz. Da misalin ƙarfe 10:50 agogon GMT a jiya Lahadi, farashin ganga ɗaya ta ɗanyen mai samfurin Brent North Sea ya ragu da kashi 4.69 cikin ɗari zuwa dala 83.81 kan kowace ganga a bisa kwangilar fitar da man ta watan Satumba. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya na shiyar Arewa maso yamma, inda ya fara tambayar sa yadda ya ji da saukowar farashin.
Mu ai muna nan a matsayinmu na bayanin da muke yi, wannan duk masifun nan gabaki duk duniya ne. Wannan yaƙi tsakanin Isra'ila, Amerika da Iran, mun sha faɗa daga ranar da Allah ya tsayar da wannan yaƙi, duk wannan tsadan man fetur ya hau ya sauka ɗin nan duk zai je ya koma ya tsaya a farashin da yake na da. Tsakani ga Allah mun ji daɗi, kuma muna sa rai in dai wannan yaƙin ya ci da tsayawa, in Allah ya da farashin man fetur tatacce zai sauka, saboda ma gurɓataccen man fetur mai ɗin shi crude kenan.
Yana zai ci gaba da sauka. In dai ya ci gaba da sauka, to haka shi ma tatai shi ma zai ci gaba da sauka. Za mu riƙa sai dama da al'umma a gidajen mai a bisa farashi mai rahusa, tunda za mu je mu somo ma a bisa farashi mai rahusa.
To yanzu da yake an ce farashin gangar ɗanyen man ya dawo dala 83 a kasuwannin duniya, akwai wani tasiri da hakan zai yi ga da za a gani a gidajen mai wajajen sayar da man fetur a Najeriya?
Eh, Tangaza, za a gani, za a samu canji insha Allah. Kwana 2 zuwa 3 za a ga farashin ya fara sauka. Nan da zuwa ma gobe in Allah da za a fara ganin canji, tun da yadda aka fara samun sauƙin ɗanyen man fetur ɗin. Da zuwa gobe insha Allah rabi zai sauka, saboda mu ma can wurin da ake saida mana ɗin muna sa rai su ma yau ko za su fitar da sabon farashi wanda yake ba irin farashin da suke sayar mana ba a satin da ya wuce insha Allah rabi. Kuma muna sa rai in dai yaƙin nan ya ci gaba da tsayawa, zuwa an jima ma za ka ga ya ƙara sauka. So haka yake sauka, kuma haka za a ci gaba da mana da farashin da yake ya sauka ƙasa.
Amma akwai masu nuna damuwa cewa yadda ake saka farashin litar tataccen mai a Najeriya bai daidai da yadda saukar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya yake kasancewa. Misali, lokacin da gangar ɗanyen mai ta kai dala 125, an ga farashin litar mai ya kai kamar naira 1,300 zuwa 400, amma kuma da ta dawo dala 70 sai aka ga bai dawo yadda ake gani ya kamata ya kasance ba.
Al'umma ba za su gane yadda kasuwancin yake tafiya ba, da kuma suna cikin tsarin system ɗin kasuwancin shine za su gane. Yanzu ni yanzu a gidajen mai na ina da farashi da yake na sati 2 da ya wuce ne wanda na sauke a gidanmu. To yanzu kaddara yau ya sauka, gobe zai ƙara sauka. Man nawa zai ƙare zuwa goben ko jibi? So idan bai ƙare ba, in har na kace in je in sauke in dawo da shi ƙasa, to ai wannan gap ɗin zai zama min asara. To waye zai bani wannan kuɗin da zan rufe wannan gap ɗin? So harkan kasuwanci ne, dole mutane ba ya kamata su fahimci abin da yake tafiya, kuma su ma su 'yan kasuwan man fetur ɗin adalci masu gidajen mai. Na so shi ɗan kasuwa kullum abin da ya je so ai ba zai so ya sayar da asara. So abin da ya kamata a lura da shi kenan. Mun je mun so kayan tataccen man fetur ɗin nan, mun zo mun sauke a gidajen manmu. Muna saida ma da al'umma. Namu bai kare ba. So dole sai an samu ɗan kwanaki kaɗan, kwana 3, 4, 5 zuwa sati ɗaya. Namu ɗin ya tafi, sannan kuma mun je kasuwa mun so wannan mai sauƙin, sai mu zo mu saida ma da al'umma mai sauƙi. In ba haka ba ai kasuwanci zai yi ba, Tangaza.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya shiyar Arewa maso yamma. To har yanzu dai kan batun da ya shafi man fetur ɗin, yanzu haka Najeriya ta kulla wata haɗaka da masarautar Saudi Arabia da wasu ƙasashe 12 wajen kulla wani ƙaƙƙarfan ƙawancen tsaro na teku da nufin kare hanyoyin kasuwanci da sufurin man fetur a tekun Bahar Maliya da sauran hanyoyin ruwa da ke makwabtaka da ita. Wannan mataki ya fito da matsayin Najeriya a matsayin wadda take kan gaba a fagen tsaron gabar tekun duniya domin kare jiragen kasuwanci daga hare-hare da suka faru a 'yan kwanakin nan. To sai dai masana sun gargaɗi Najeriya da ta ba a sannu. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Rahotanni sun tabbatar da cewa tarihin wani yarjejeniya ya samo asali ne daga matakin da ƙasar Saudiya ta ɗauka na haɗa ƙasashe kusan 50 domin kafa runduna ta tsaro a ruwa, ganin cewa kusan kashi 20 na kasuwancin duniya yana gudana ne ta mashigar tekun Babul Mandab. A cewar masana, kamar Najeriya wadda ke dogaro da fitar da ɗanyen mai, shiga wannan ƙawance za ta taimaka wajen daƙile matsalolin fashin teku da shigo da makamai ta haramtattun hanyoyi har zuwa gaɓar tekun Gini. Masani kan harkokin gaɓar teku Dr. Alhassan Ahmad Labaran ya bayyana cewa.
Wannan abun wani abu ne kamar haɗaka na wasu wadda suke da mai a duniya wanda suke ƙarƙashin OPEC. Kaga duk mutanen da suke cikin wannan OPEC ɗin dole ne, saboda ka san in ka duba ka gani ƙasashen nan da suka zo suka yi haɗaka, dole ne ya zama ya kama su su zo su haɗa kai su ga inda za a yi magance wannan damuwa. To amma abin da ke faruwa shine, shin wa'innan ƙasashen da yawunsu suke yi?
Ala kulli hali, wannan Strait of Hormuz ya kawo damuwa a duniya, abubuwa sun tashi, hawa hawan kaya da shauransu. Kasan duk abin da ya taba harkan mai ya dole ne ya zama cewa ya zama ya taba harkoki duka na duniya.
To yanzu wace fa'ida ce Najeriya za ta samu daga wannan yarjejeniya?
A Afirka in ka duba ka gani, Najeriya tana cikin wadda take jagoran maganan wajen mai a Afirka. To amma ita Najeriya ta shiga wannan haɗaka saboda ta ga inda za ta protecting interest ɗinta ne na yadda za ta yi cinikayyarta. Kaga Najeriya in ka duba ka gani a wala kila China tana cikin wanda take sayan mai a Najeriya misali. Tunda crude oil ɗin nan ya danganta da wa da wa yake zuwa sai kayan ka a can.
Bincike ya nuna wannan haɗaka tsakanin Najeriya da Saudi Arabia da sauran ƙasashe tana da babban tasiri, wanda suke cewa ba wai kawai za ta kare hanyoyin da man fetur ke bi zuwa kasuwannin duniya ba ne, har ma za ta samar da musayar bayanan sirri a fannin tsaro na ruwa. Wannan a cewar su na nufin duk wata barazana ta fashin teku a Bahar Maliya tana da alaƙa da tsaron gabar tekun Gini. Dr. Alhassan Labaran ya yi nuni da cewa shigan Najeriya wannan ƙawancen ba wai kawai game da samar da tsaro ba ne, har ma da tabbatar da cewa farashin kayayyaki da man fetur a kasuwannin duniya ba su sami tsaiko ba.
Shawara na shine in dai aka ce Najeriya za a zo a ce za a nema taimako mu je mu yaƙi, to wannan abun gaskiya Najeriya bai kamata shiga abin da bai dame ta ba. Na biyu kuma in dai mun yi saboda kan cinikayyan man mu ne, to gaskiya yana da kyau kuma zai taimake mu.
Yayin da ƙasashe irin su Najeriya ke ɗaukar wannan mataki na kare muradunsu, masu lura da al'amura suna gargaɗin cewa dole ne ta kasance mai yin kafa-kafa kan makomar wannan haɗaka, musamman yadda Najeriya za ta daidaita tsakanin kare tsaron teku da kuma kiyaye 'yancin kanta a fagen siyasar duniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Lagos ɗin da ke Najeriya da kuma Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ke bikin cika shekara 66 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na Faransa a yau 3 ga watan Agusta. Sai dai a bana bikin na gudana ne ƙarƙashin sabon tsari bayan da hukumomin ƙasar suka sanar da sauya fasalin ranar. A maimakon shagulgulan da aka saba gudanarwa, gwamnatin ƙasar ta ware ranar domin tunawa da waɗanda suka rasu a gwagwarmayar neman 'yancin kai da kuma waɗanda suka mutu a ƙoƙarin daƙile kwararowar hamada. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kowace ranar 3 ga watan Agusta ana bikin tunawa da lokacin da Nijar ta samu cikakken 'yancin kai a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta a irin wannan rana ta shekarar 1960. Ta hanyar sanya batun yaƙi da kwararar hamada na wannan rana ta ƙasa, hukumomi suna tunatar da al'umma cewa ƙalubalen ƙarni na 21 ba su tsaya kawai kan batutuwan siyasa ko tsaro ba. Atto na Maiwa malami ne a jami'ar Tawa ya mana waiwaye kan kwan gaba bayan da ƙasar ta fuskanta a tsawon waɗannan shekaru.
Shekara 66 bayan jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta, an samu gogayya jagorancin sojoji da na farar hula. Jamhuriyar Nijar ta yi fatali da hanyar cimma tattalin arziki. Ba tallafin kuɗi kuma ba tallafin sa'a ta aikin noma da kiwo. Babban kuskure ne na jagoranci wanda ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. A ta fannin hulɗa al'umma kuma kusan ana iya cewa al'ummar jamhuriyar Nijar suna da hulɗa ingantatta.
Za a riƙa gudanar da bikin ranar 3 ga watan Agustan ƙarƙashin ranar waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin neman 'yancin kai daga mulkin mallaka da kuma yaƙi da kwararar hamada. Wannan sauyi yana nuna aniyar haɗa tunawa da sadaukarwar da aka yi domin samun 'yancin kan ƙasar tare da sabon ƙudurin kare muhalli. Hadiza Hima, wata 'yar gwagwarmayar kare haƙƙin mata, cewa take duk da Nijar ta yi tafiya mai nisa, har yanzu akwai sauran ƙalubale.
Bunƙasa ilimi, samar da ababen more rayuwa da ƙarfafa haɗin kai da zaman lahiya a tsakanin jama'a. Wannan shine babban abin da za a iya yin alfahari da shi a ƙasarmu ta Nijar. Sai dai akwai sauran manya-manyan ƙalubalai da ke buƙatar haɗin kan gwamnati, al'umma gaba ɗaya zuwa ci gaba mai ɗorewa, kuma da wasu tsare-tsare masu yawa wa'anda zai sa ƙasar Nijar ta zama mai ɗorewa da kwanciyar hankali da zaman lahiya.
Bashir Musa, ɗan gwagwarmaya a ƙasar, na ganin ba wani 'yancin kai da ƙasar ta samu.
A wa'annan shekarun 3 lalle an samu wannan incin ƙasa, a shi kaɗai ma aka tsaya ya zama ci gaba. Saboda menene ya sa muka faɗi haka? A yanzu ƙasar Nijar za ta zaɓi abokan hulɗarta, abokan kasuwancinta, za ta zaɓi.